Uthman ya taimaka, ya sake taimakawa, ya sake taimakawa. Manzo Allah ce man yujahhizu jayshal ujra al-usra falahu aljanna, ko man jahaza jayshal usrati falahu aljanna. Dukkan wanda ya kawo agaji aka yi tattalin rundunar nan ta lokacin tsanani, aljanna na gare shi. Usman ya tattara ya kawo dukiyarsa, dukiyar da ba wanda ya bayar da irinta. Shi yasa ko da 'yan tawaye waɗanda suka ce ba su yarda da mulkinsa ba, suka ce shi ɗagutu ne, ya jawo dangin gidansa ya babba su mukami, suka tsallaka gidansa bayan sun ture shi sun ce ba shine limami ba, sun kafa wani fitinanne shine limami, ya wuce gaba, ya haƙura fa. Waɗanda suke son shi suka zo suka ce kai ne khalifatul muslimin, wanda musulmai suka yarda da kai, kai ya kamata ka zo kai mana sallah. Dan me waɗansu ƴan tawaye za su hana kai zanto sun naɗa limamin da ba kai ba, kai kuma kana gida sun hana ka fitowa, ka fito mu zare takobi sai ka mana sallah. Yace ku tsaya ku ji, sallah tana daga cikin abin da yafi tsada a cikin ibada, wanda duk ya iya ta ku bi shi. Idan yana da mummunan hali cikin waɗansu ababen, ku dai kun bi shi sallah dan ya iya, mummunan halinsa cikin wani abin kuma ta shafe shi, ku je can ku ƙyale su. Amma ya kifta ya ce ba zan yadda in yi wani abin da za a zubar da jinin musulmi ba saboda ni. Da suka shigo ya tunatar da su, ya kalle su, ya ce ba ku da labarin manzon Allah ya ce dukkan wanda ya taimaki yaƙin da za a tafi Tabuka, manzon Allah ya lamunce masa aljanna? Suka ce mun san manzon Allah ya faɗa. Ba ku san cewa ina daga cikin wanda suka ba da gudunmawa mafi tsoka ba? Suka ce wallahi mun sani kana ciki, amma ba za mu kai ba shugabanmu ba ne ba. Kaga fitinannu ba yau aka fara ba, dan wani ya zo ya fitina yanzu ga duk yana da waɗansu salaf ɗinsa da suka gabace shi wajen fitina. Ma'ana sun yarda da musuluncin sa ba za su bi shi ba. Wai menene ya naɗa danginsa a cikin gwamnati, ya sa wancan, ya sa wancan. Sahabin manzon Allah fa, khalifa, sirikin manzon Allah, suka hana shi fita daga gida, yana cikin karatun alkur'ani suka kashe shi. Hassan bin Sabit yake cewa dhahhaw bi ashmata inwan sujudi lahu yuqatti'u al-layla tartilan wa qur'ana. Yake cewa dattijo mai furfura ke dare wajen sallar nafila da karatun alkur'ani, amma ba su bashi alfarman nan ta hasanat da yake da suna musulunci ba. Hasanat din da yake da sunan musulunci, ya taɓa yin kaza, ya taɓa yin alheri kaza, ya taɓa yin alheri kaza, duk ba su kiyaye masa ba wannan. Wannan dukkan alamar halakakke ko wanda yake ya bi hanyar waɗanda ba mai tsira ba, shine wanda baya iya kidaya hasanat din mutane, yana bin su ne ya riƙa kidayan laifin su. Da ka zo yana kallon ka, so yake kalle ka, yaya kake, gemun ka ya kai nashi tsawo, rigarka da tashi daidai wa daida, ko kuma shi ya fi ka dagewa, to kai din ba daidai kake ba, a'a yayi kaza. Kullun so yake ci gyaran ka, hularka, rigarka, agogonka, tafiyarka, me kaci, me ka sha, ne shi yadda ka san wato ainihin yadda ka san kuda haka yake, baya sauka sai akan najasa, baya neman wuri mai tsarki, inda aka sa turare kuda baya bi, sai inda datti da ɗoyi da wari yake shi yake bi. Shi so yake kawai ya ci gyaran ka, wane ai halakakke ne, wane dagutu ne, wane kafiri ne, wane kaza ne, shine kawai aikinsa. Kai ka ce za a tambaye shi gobe kiyama nawa ka kafarta cikin musulmai, ya ce ya Allah na kafarta kaza. Kamar wannan abin shine aka aiko shi duniya yi. Usman dan Affan yana ji yana gani su aka kashe shi. Duk daga shi jahaza jayshul usra ya ba da taimako, ya ba da taimako, har sai da manzon Allah ce ma darrabna Affan ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darrabna Affan ko ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cuce shi ba, zai hana shi shiga aljanna ba, saboda irin taimakon da ya bayar wajen jayshul usra, abinci, kayan fada da menene aka haɗu aka tafi. Munafukai suka yi ta ba da uzurin ƙarya suka ki tafiya. Waɗansu daga cikin mummunai masu ƙarfin imani, amma shaidan ya sa ba su tafi ba, ya lankwasar da su a gida. Aka yi bayanin tubansu, Ka'ab da sauran ƴan uwansa guda biyu, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Mummunai suka nuna jarunta aka tafi. Ababai da dama da darussa masu yawa suka faru a wajen wannan yaƙin, wanda waɗannan ayoyi za mu bi su filla filla, mu rinka fitar da fiqihun da ke cikin su dan mu samu guziri, mu samu ilimi mai amfani. Ubangiji ta'ala ce illa tansuruhu, idan dai ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, to ai Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnain, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga cikin Makka, thaniya ithnain yana ɗayan biyu, iz huma fil ghar, yayin da su biyan suke cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake cewa da sahabinsa sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka damu, Allah na tare da mu.